بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun yi magana akan darasi na 16 wadda tattaunawa ne ya gudana tsakanin ɗalibi da kuma malaminsa, ko kuma a ce ɗalibai da malaminsu, wadda ya zo ya ba mu ayyuka, wadda muna fatan waɗannan ayyukan mu ɗauke su da muhimmanci, mu kuma muhimmanta su ta yadda su ne za su taimaka mana wurin fahimtar larabcin da kuma iya shi larabci ɗin. Wadda darasi na 17 kuma darasi ne da zai yi magana akan wasu jumloli, wadda jumloli ne za a ba mu guda 13. Jumloli guda 13, wanda waɗannan jumlolin abin da ake da buƙata a gare mu hadda ne, kamar kowane darasi za mu haddace su yadda ya kamata, sannan sai mu zo mu yi ayyukan da ya bayar ɗin. Wannan kenan. Sai ya fara da cewa ad-darasu sabi'a ashar, darasi na 17. Wannan za mu ga cewa in mun lura kafin mu shiga darasinmu, in mun lura za mu ga tun da ya fara daga 11, hadi ashar, Thani ashar, thalitha ashar, rabi'a ashar, duk waɗannan ashar ashar ɗin har zuwa tis'ata ashar da za mu je, za mu ga yana musu fatha ne guda biyu, sabi'a, sadisa, duk ashara ashara kuma yake sawa. To wannan ka'ida ce ta nahau. Waɗannan tun daga 11 har 19 duk ɓangarori biyun fataha ake musu in an zo karantawa. Don haka ko da ba a nan ba kuma a wani littafi ne, inda kaga daga 11 har zuwa 19 duk wannan ɓangarorin guda biyu to fataha ake yi musu, kamar yadda za mu gani ya ce sabi'a ashara. To wannan kenan. Darasin ya fara da cewa abwabul masjid maftuha. Abwabul masjidi maftuha, ƙofofin masallacin a buɗe suke. Abwab jam'i ne na bab, babun shine ƙofa, abwabun kuma ƙofofi. To ƙofofin masallacin a buɗe suke. Sannan kuma sai yake tambaya liman hadhihi albuyutil jadida, waɗannan sababbin gidajen nawa ne ne? Sai amsa ya zo, hiya limudiri sharika, na shugaban kamfanin ne. Kamar yadda dama mun saba bayani akan in an ce mudir shi shugaba, ko ma a wani ɓangare ne suna, in an ce mudir to shugaban wannan ɓangare ɗin. To a nan in an ce sharika shine kamfani, to kamfani shine sharika ko, to mudiru sharika fa kaga shugaban kamfani kenan. Mudirul madrasa shugaban makaranta, mudirul ibtida'iyya shugaban firamare headmaster kenan, mudirul thanawiyya shugaban sakandare wadda principal kenan, mudirul jami'a fa wadda shine shugaban jami'a, wadda shine chancellor, wannan kenan. Kamar za mu iya cewa na'ibu mudiril jami'a, mataimakin shugaban jami'a, kaga shine za mu ce masa mene, vice chancellor kenan. To haka nan shi in an ce mudir to shugaba kenan. To a nan shi yasa a nan da ya zo sai yake cewa liman hadhihi albuyutil jadida, waɗannan sababbin gidajen nawa ne ne? Sai amsa ya zo, hiya li mudir sharika, na shugaban kamfanin ne. To sannan wannan na biyu kenan. Jumla ta uku take cewa annujumu jamilatun. Annujum jam'i ne na najmun, najmun shine tauraro, annujum fa taurari. Sai yake cewa waɗannan taurarin suna da kyau sosai, suna da kyau. Mun san tauraro shine wannan da yake fitowa a sama, yan uwan wata. Wannan kenan. Na huɗu kuma yake cewa hadhihi durusu sahala, waɗannan darussan masu sauƙi ne. Durus jam'i ne na darsun, darsun shine darasi, addarsu darasin, durusun darussa, addurusu darussan. To kaga jam'in darasi shine darussa, kamar yadda za mu ga kalmar Hausa ma kusan haka muke faɗa, darasi, darsun.
Kawai dai bambancin ɗan kwaskwarima aka yi masa kawai, muka hausantar da shi, muka mai da shi Hausa. To wannan kenan. Waɗannan darussan suna da sauƙi. Wannan kenan. Na biyar kuma sai yake cewa fil hindi lughatun kathira. Fil hind lughatun kathira. A Hind, a Indiya kenan, Hind. Larabawa suna cewa Indiya, mu da Hausa muna cewa Indiya. Su kuma Larabawa suna cewa Hind. To a Indiya akwai yaruka da yawa. Sannan sai ya jumla ta shida. Wannan fa duk hadda za mu yi ta yadda duk abin da ka zo faɗa kawai za ka faɗe shi in irin wannan kake son faɗa. In kuma kana so ka faɗa a irin wannan ne amma a wani wurin, misali a nan kana so ka ce a Najeriya akwai yaruka da yawa, za ka ce mene? Fi Nigeria lughatun kathira. A Najeriya akwai yaruka da yawa. To in ka haddace ɗin, to kaga kawai za ka cire abin da suka sa ne, kai ka sa abin da kake so. In irin nasu ma kake son faɗa, shikenan dama ka riƙe. Shi yasa kalmomi wajibi ne mutum ya haddace kalmomi, ya haddace kuma ma'anan kalmomi ɗin. Sannan kuma na gaba yake cewa na shida, jumla ta shida yake cewa ainal kutubul jadida, ina sababbin littattafan? Sai aka amsa ya zo da cewa hiya fil maktab, hiya fil maktabi, suna cikin maktaba. Akwai, muna da kalmar almaktabu, muna da almaktaba, wanda mun ganta a baya in ban manta ba a darussan da suka wuce, tsakanin na 15 ko na 16 ne ma. Mun ga cewa akwai lokacin da aka tambaya a ina littattafan rubutu suke, Aliyu yake cewa suna nan akan tebur. To tebur maktabu, almaktabu shine tebur. Shi kuma almaktaba fa shine maktaba, wadda library kenan, ko library wurin da ake research, wurin da ake zuwa a yi karatu, inda ake tara littattafai a ɗaki sai a zo a yi karatu. To bambancin su shine almaktaba ta library tana da ta mai kaman zero nan, ta ul marbuta a ƙarshen ta, amma almaktabu kawai ba ne ba ta. Wannan ta yadda za mu bambance su kenan. Shi yasa anan sai aka ce hiya fil maktabi, ita tana cikin, su suna cikin maktaba, littattafan kenan. To don haka in muka zo, sannan kuma wani abun lura shine in muka zo za mu fassara, tunda kamar yadda na faɗa a darasi na 16, na maimaita shi sosai, ana a larabci ana amfani da abubuwa jam'in marasa rai, ana mu'amala da su kamar yadda ake mu'amala da mace ɗaya. To in muka zo za mu fassara fa, tunda zamirin na mace ɗaya ne shine hiya ita. To in kuma aka yi amfani da ita akan abubuwa marasa rai da yawa, ya za mu fassara shi? Za mu fassara shi ne da daidai da yadda za mu fassara abubuwan in suna, tunda suna da yawa. In mace ce za mu ce ita, hiya jamila misali, ita tana da kyau. To kaga in mace ce guda ɗaya. To amma in aka ce littattafai, ana magana ne akan littattafai, sai aka ce hiya jamila. To hiya jamila, to anan za mu fassara shi ne da su suna da kyau, littattafan kenan. Ba za mu ce ita ba anan. Wannan mu lura da wannan al'amari din sosai. Wannan kenan. Sannan kuma sai na bakwai, jumla ta bakwai take cewa tilka sururu maksuratun, waɗancan gadajen. Surur jam'i ne na sarir, sarirun gado, sururun gadaje. Shi yasa zamu ga a cikin ayan Alkur'ani mai girma Allah madaukakin sarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ala sururin mawduna muttaki'ina fiha mutaqabilin. Jayyid. To anan sururun zaka ga gadaje kenan. To wannan sururun din gadaje kenan, jam'i ne na sarir. To sai ake cewa tilka surur, waɗancan gadajen maksura, karyayyu ne. Wannan kenan. To gadajen da suke nesa kenan. Sai kuma jumla ta takwas yake cewa as-sa'atul yabaniya rakhisa, agogon Japan tana da sauƙi, ma'ana mai sauƙi ce, sauƙin kuɗi kenan. In an cewa abu rakhis shine abun da yake da sauƙi, kamar yake da arha kenan. Za mu ce agogon Yaban, agogon Japan yana da arha.
Shine sa as-sa'atul yabaniya rakhisa, agogon Yaban tana, Japan kenan, tana da arha. To wannan kenan. Sai jumla ta tara yake cewa hadhihi al-humuru. In an ce humur, sai yasa zaka ga cewa ya sa hamiru a bracket lil fallah kenan. Ko ka ce humuru ko ka ce hamir, jam'in jakuna kenan. In jaki ƙwaya ɗaya ne zaka ce mene? Himarun. In kuma jakuna ne da yawa zaka ce mene? Humurun. Jaki ƙwaya ɗaya zaka ce himarun. In kuma jakuna ne da yawa fa zaka ce imma ka ce humurun ko kuma ka ce hamirun. To shi yasa zamu ga ya sa bracket a hamirun, sannan kuma a bayansa ya rubuta humurun. Sai aka ce hadhihi al-humuru lil fallah. Kenan zaka iya cewa ma hadhihi al-hamiru lil fallah, waɗannan jakunan na manomin ne. Manomi shine fallah. To humuru jakuna, to waɗannan jakunan na manomin ne. To kaga anan da ya ce hadhihi, kaga wannan kenan in muna so mu fassara ita kalmar ne ita kaɗanta wannan. To amma kamar yadda na faɗa a baya shine tun da ya kasance Larabawa suna mu'amala da abu ƙwaya, ai abubuwa da yawa, mu'amalan da suke yi wa mace ƙwaya ɗaya, to in ka zo fassara mu kuma a Hausa, inda Balarabe ne ka gaya masa zai gane, amma mu a Hausa in ka ce ita jakunan, kaga kayi kwaɓa, za a ce ba a san dai daga ina ka fito ba. To amma a nan in za ka fassara za ka ce su jakunan su da yawa kenan, ba ita ba, saboda za ka yi mu'amala da su yadda kake mu'amala da shi a yarenka. Shi Balarabe ga yadda yake faɗa, kai kuma ga yadda kake faɗa a yarenka. Jayyid, wannan kenan. To sai na kuma jumla ta 10 yake cewa aina kutubukunna ya akhawat, ina littattafanku ya ku ‘yan uwa mata. Kutub jam'i ne na kitab. Kutubu kunna, kaga waɗannan littattafanku kenan ku matan. Wannan nunun ɗin ta zamiri ce ta jam'in mata. To ina littattafanku ya ku ‘yan uwa mata? Sai aka amsa ya zo da cewa hiya fil fasli. Kaga an tambaya ne aka littattafai da yawa, sai aka ce hiya. To anan in za mu fassara me za mu ce? Suna cikin aji. Ba za mu ce tana cikin aji ba, tunda littattafai mu a Hausa muna amfani ne da suna ba tana ba. Amma Larabawa su suna mu'amala da shi ne, kana cewa hiya fil fasli ya san cewa littattafan kake nufi da yawa. Amma mu a Hausa ba zai yi kai fassaran kalma da kalma ya baka abin da kake so ba. Shi yasa zaka ce hiya fil fasli, su suna cikin aji. Jumla ta 11 take cewa hadhihi kutubi, waɗannan littattafai na ne, wa tilka kutubu akhi, waɗancan kuma littattafan ɗan uwana ne. Wannan dai hadda wajibi ne, kar mu manta hadda wajibi ne. Idan ba hadda ba inda mutum zai je gaskiya. Sannan wannan na 11 kenan, na 11. Sai kuma na 12 yake cewa hadhihi makatibu tullab, waɗannan teburan ɗalibai ne. Waɗannan teburan ɗalibai ne. Makatib jam'i ne na maktabu. In ɗaya ne za a ce maktabun ko almaktabu, in kuma jam'i ne fa za a ce makatibu, makatib kenan. To jam'i ne na wancan tebura, waɗannan teburan ɗalibai ne. Sannan sai na 13 yake cewa fi hadha shari'i, fi hadha shari' fi hadha shari'i kenan in muna so mu yi wasalce shi, fi hadha shari'i, a wannan titin. In an ce shari' shine titi ko layi. To sai ke cewa fi hadha shari'i, a wannan titin, fanadiqu kabira, akwai hotel hotels da yawa. Hotel shine funduk, fanadik kuma jam'i ne na hotel. To fanadiku kabira, akwai a wannan titin akwai manya-manyan hotel. To wannan ya kammala ƙarshen darasi na 17 kenan. Sai ya fara da ba da aiki inda yake cewa ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa tambayoyin nan masu zuwa, tunda ka haddace waɗancan Jumlolin da aka bayar, to za ka iya amsa waɗannan tambayoyi ɗin, ga sunan guda 10. Aiki na biyu yake cewa hawwilil mubtada fi kullum min aljumal al-atiya ila jam. Ga mubtada za a baka, ka mai da su jam'i a waɗannan jumloli guda 13 da za su zo. Ga sunan ya baka. Sannan kuma sai yake cewa aiki na uku, dhafil amakinil khaliya, a wuraren nan da ba komai aka yi da dash dash dash, me za ka sa? Fi ma yali ikhtiyaran akhbaran munasiban. Za a baka jumloli ne ƙwaya ɗaya, kalmomi ne ƙwaya ɗaya ɗaya. Kaga da waɗannan kalmomin za ka fara jumla kenan. Kalmar da aka fara jumla da ita mai sunanta mubtada. To za a baka mubtada, kai kuma yanzu aikinka shine ka samar da khabar. Tunda labari an baka suna, to ka ba da labari akan sunan, labarin da ya dace. Yanzu an baka albaitu misali, na ɗaya albaitu, to gida. To wani labari ya kamata ka bayar akan gida? Labarin da ya dace zaka ce misali albaitu jamilun, gidan mai kyau ne. To ga sunan an baka kalmomi guda 10, ka samar musu da labarin da ya dace. Sannan kar mu manta, wata kalman za ta iya zuwa ita ƙwaya ɗaya ce tana nuni zuwa ga abu ɗaya, wata kalman kuma tana nuni ne zuwa ga abu da yawa. Don haka dole in mun tashi ba da labarin ma mu san irin labarin za mu bayar, labarin da za mu bayar. Aiki na huɗu yake cewa hati jam'i kalmatil atiya. Hati jam'u kalimatil atiya, ka kawo hati jama'a kalimatil atiya, ka kawo jam'in kalmomin nan masu zuwa. Wannan ga kalmomi ne ƙwaya ɗaya ɗaya an baka, abin da ake so shine ka samar da jam'in su. Gashi nan suna da yawa, sai ka samar. Sannan kuma sai a ƙarshe ya ba mu alkalimatul jadida, sababbin kalmomin da aka yi amfani da su a wannan darasi na 17 ɗin, wanda a baya ba a yi amfani da su ba. Na farko yake cewa sharika, kamfani. Jam'in sharika shine sharikat, kamfanoni. Rakhisun, mai arha. Jayyid, sai kuma kalma ta ƙarshe wadda ita ce ƙamisun, shine riga. Sannan kuma ƙomsanun shine jam'in ƙamisun. Wannan shine ƙarshen darasi na 17, wadda darasi na gaba insha Allahu ta'ala za mu tashi akan darasi na 18. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.